Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Daga yin maganar Murja Ibrahim Kunya har mutane sun fito suna challenging ɗinta, suna faɗan maganganu da dama a kanta, wanda kowa yake faɗan albarkacin bakinsa a dangane da jarumar TikTok ɗin, wato Murja Ibrahim Kunya. Wanda Murja Ibrahim Kunya 'yan social media yanzu haka suke kai ƙorafe-ƙorafe da kuma tsegunaguni a kanta, wanda har ya sa ya kai ya kawo ga ta fito ta yi maganganu a dangane da abin da ya shafi rayuwarta, wanda mutane da dama suna misunderstanding ɗinta, wato dai suna mata mummunar fahimta, wanda ita kuma ko kaɗan a nata ɓangaren tana ganin cewa wannan mummunar fahimtar bai kamata a ce an ci gaba da yi mata ita ba, duba da yanayin yadda ta kasance mace kamula kuma hazika kuma fasishiya a ɓangaren yin abubuwa, wanda ba kowa ne yake da irin basirar Murja Ibrahim Kunyan ba. A wannan karo dai Murja Ibrahim Kunyan ta fito ta yi wata babban magana wacce ta rikirkita zukatan mutane, wanda ta yi matuƙar yi wa mutane ban mamaki, duba da yanayin yadda jarumar TikTok ɗin ake tunanin cewa a ita ma 'yar iska ce, kuma tana ɗaya daga cikin manyan jaruman TikTok waɗanda suke yin iska, waɗanda suke baje hajar su a ɓangaren iskancin, wanda ita kuma yanzu Murja Ibrahim Kunya a bayanan da take sai suka sha bamban da yanayin yadda mutanen suke tunani a kanta, wanda ta fito ta baje hajar yanayin yadda take rayuwarta a dandalin na TikTok, wanda mutane da dama suka fara samun tantama a zuciyoyinsu dangane da fahimtar da suka yi Murjar daban, ita kuma inda ta sa gabanta daban. To kafin dai mu je cikin labarin da kuma mai Murja Ibrahim Kunya ta faɗa ya ba mutane mamaki, ku biyo mu da subscribe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sai na kai budurci na ɗakin mijina da izinin Allah. Duk masu neman ci mun fuska ko kuma ci mun tozarci a dangane da yanayin halittar da Allah ya yi mun wacce take sirri na ce ni kaɗai, wance suke so su yi fasikanci da ni, hakika idan dai har Allah bai yarda ba, lalle babu shakka ba za su samu dama ba. Kuma inda nake ƙara godewa Allah da cewa shi na kowa ne, kuma ni ma shi na fito na roƙa a dangane da yanayin yadda nake ganin mutane suna kawo min hari. Daga bisanin dai lokacin da Murja Ibrahim Kunya ta yi wannan bayani ya zuwa yanzu, mutane da dama sun mayar mata da ƙorafe-ƙorafe akan hakan, wanda har ya bata damar fitowa ta sake yin wani bidiyon a dangane da yanayin yadda aka rantsar da Abba Kabir Yusuf, mutane suka yi ta kai mata hari da kuma farmaki, wanda take cewa an latsa min yan nonuka na, kuma babu shakka ban yafe ba ga duk wanda ya taba min nono, duba da yanayin yadda ni nake ganin cewa suna da daraja da kima a wajena, yanayin yadda nake ganin cewa mijina ne kaɗai ya dace ya taɓa. Duk wanda ya taba mun ban yafe ba, kuma sai na kai kaya na ɗakin mijina. Kuma duk masu yi min kallon iska, to lalle babu shakka ni na sha bamban da yanayin wannan tunanin da mutane suke min. Ni ba 'yar iska ba ce, ina kare mutunci na 100%. Wanda duk kaga yana yin abubuwa irin waɗanda suke sun shafi ɓangaren batsa da kuma zubar da mutunci da kima daga ɓangaren mace zuwa ɓangaren namiji, hakika za mu iya kiransa da bai san abin da yake ba. Ko da al'adar mu ta ba mu ikon cewa mu je mu yi irin waɗannan rungume-rungumen da shauransu da zubar da mutunci, ai addinin mu bai ba mu dama ba. Kuma kowa da kowa ya san cewa addinin mu yana sama da ita kanta al'adar tamu. A don haka babu abin da zai sa mutane su fito suna yin aikata ba daidai ba, kuma kaga an ci gaba da zara masu ido an basu suna yi. Ni dai Murja Ibrahim Kunya, mutane da dama suna kirana da 'yar iska kuma fasika wacce kuma bata san me take yi ba, amma sai dai na sha bamban da yanayin yadda mutanen suke fassara ni. Ba wai yaban kai ba, Allah ya ga zuciyata, ni mace ce mai kamun kai, kuma duk wanda wani namiji da ya isa ya bugi ƙirjin ya ce cewa ya taɓa nema na ko kuma ya taɓa amfani da ni, to lallai babu shakka ya fito ya bugi kirjinsa ya nuna, ya zo ya tuzarta ni a social media kamar yadda a social media na tallata. Kuma ina fatan Allah Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ci gaba da kare mu mutunci na. Masu zagi na da yin gulmammaki a kaina ba zan hana su ba, duba da yanayin yadda baki Allah ya yaga shi bai zai hana shi abin faɗa ba. Wasu ya sun zagan sannan ne za su samu followers da liking a cikin account ɗinsu. Kaga babu yadda za a yi masa bakin cikin samun wayannan abubuwan. Don haka ina alfahari da masu zagi na yau da kullum da kuma masoyana. Kuma ku ci gaba da yi mana comment da liking don jin ya za ta ci gaba da kayawa.